Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Dubu jikar mai carbi, kashi na 7. Dabara ce ta faɗo mata don har sai da ta murmusa a fili saboda mugunta. Tashi ta yi a hankali cikin sanda ta ɗauko butar yaya babba, sai da ta zo daidai kan Barira wacce take kwance da ‘yarta, ta tsiyaya wa yarinyar a jikinta. Idan ka ga yadda ta yi sharkaf, sai ka rantse da Allah fitsari ta yi. Ɗaga rigarta ta yi ta zago guntun likafanin da ta ɓoye, sai ta ɗaura a ƙafar Baraka 'yar wajen Barira. A hankali ta fara jan ƙafar yarinyar har sai da ta kai ta bakin ƙofar ɗaki. Ta koma ta riƙa jan 'ya'yan mutane tana kai su bakin ƙofa. Sai da ta gama sai kawai ta haɗa ƙafafuwansu ɗaiɗai ta riƙa ɗaurewa da likafani. Sai da ta kai kusan yara biyar bakin ƙofa sannan ta janyo tsintsiyar kwakwa ta tsinka ta ta riƙa bi tana karta wa iyayen da yaran. Da sauri ta bi gefe da wuri da yaran suke kwance a bakin ƙofa, ita ma ta yi ta tura ƙafarta cikin tasu. A hargitse mutanen ɗakin suka tashi carko-carko suka fara wawurar fitila. Barira na haska fitilar ta ta hango yaran furkar-furkai suna koke-koke. Kowacce da sauri ta je ta rarumi ɗanta. Ai kuwa ganin likafani a ƙafar 'ya'yan kowa ya fara shan jinin jikinsa. Marakisiya ta dubi Barira ta ce, "Da Allah Barira, mai idona yake gane mini kamar likafani?" Barira dama bakinta ƙunshe yake da magana, dan dai tana tsoron furtawa ta samu matsala. Ai kuwa tana jin haka ta farar ta ce, "La shakka fihi, wallahi likafani ne, don Allah ku taimaka mana, fatalwar nan za ta ja mana yara." Jin wannan maganar ta Barira da sauran hayaniyar mutanen ɗakin ya sa 'yan bijilanti suka tattaru a ƙofar ɗakin yaya babba suna tambayar ba'asi. Dubu na ganin haka ta zari buta tana matsa-matsan ƙarya wai fitsari take ji. Da sauri yaya babba ta yi farar ta ce, "Dubu, ki raba ni da wannan ƙaddararren fitsarin da zaki yanzu. So kike ki fita fatalwar nan ta yi gaba da ke?" Dubu ta sake zabura tana buga ƙafa ta ce, "Wallahi fitsarin ya matse ni." Barira ta wurga mata fo ɗin Sa'ima ɗayar ‘yar tata ta ce, "Maza ki yi, amma babu inda zaki." Wata uwar harara Dubu ta watsa mata ta ce, "Allah ya sawwaƙe, a gabanku da su Duna zan yi fitsari? Ni dai wani daga cikinku ya raka ni." Haushi ya ƙule yaya babba ta zabga mata carbinta da bacci ya kwashe ta yana hannunta ta ce, "Wallahi idan kin ga kin fita ko ƙofar ɗaki ne ba mai jama'a ya haife ni ba." Dubu ta dubi kuraye ta ga yadda yake ta mazurai yana hange-hange, shi a dole ga wanda yake fagen fama. A zuciyarta ta ce, "Wallahi kuma sai kun kwashi rabonku don ubanku." Kwaɓa fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Ina dan Allah ki ce Duna ya sa ɗaya daga cikin yaransa ya raka ni." Duna na jin haka kansa ya ƙara fasuwa, don a duniya babu abin da Duna yake so yake ƙauna sama da a fasa masa kai yana fagen aiki. Don idan ya saka yunifom ɗinsu na 'yan bijilanti har ji yake ya fi wani mejo general ma na sojoji. Don haka cike da izza ya fara buɗe kafaɗa ya ce, "Babu damuwa, mu je zan raka ki. Ba fatalwa ba ko aljanna ido na idonsa sai na ɗaye masa fata daga ƙafa har ƙeya." Duna haka ya dinga haska mata fitila suka fita daga cikin ɗakin. Sauran yaransa kuma suna tsaye a bakin ƙofar, sai dai gaba ɗaya yanzu sun kasa taɓa likafanin da suka gani yashi a gefe, wanda aka ce musu fatalwar ce ta ɗaure ƙafafuwan yaran da shi. Sai da suka yi tafiya mai ɗan nisa, da yake ban ɗakin na da nisa da wajen ɗakuna kamar yadda al'adar ginin ƙauye yake. Suna ratsewa ta bayan ɗakin marigayi Dubu ta zabga ihu tana yin gefe da sauri haɗe da faɗin, "Wayyo Allah hannuna." Durƙushewa ta yi ƙasa tana murza hannu haɗe da yamutsa fuska.
Duna ba ƙaramin tsorata ya ba don da idonsa ba gizo yake yi masa ba, gani ya kamar wurgar da Dubu aka yi gefe. Gyaran murya yana kallon hagu da damansa ɗan tsorace, amma sai ya basar don kar Dubu ta fahimci tsoron da yake ciki ya ce, "Ke Dubu, lafiya? Me ya samu hannun naki?" Dubu da ke satar kallonsa ta gefe ta sake shafa hannunta ta ce, "Wani abu ne mai kaifi kamar farata na ji yana niyyar fuskata, daga baya sai ji na an hankaɗa ni." Wata irin karta cikin Duna nan take gumi ya fara neman game jikinsa, amma sai ya ɗaga gorar yana ‘yan haske-haske ya ce, "Yana daga wajen ina?" Kusurwar ɗakin marigayi mai carbi ta nuna ta ce, "Daga can ne." Duna ya coge daga wajen da yake ya ce, "Mu je ki nuna mun to." Dubu tsabar mugunta ji ta yi dariya na neman suɓuce mata, don haka ta miƙe sai kuma ta fara tafiya a dudduƙe tana riƙe ciki, alamar fitsari ya matse ta. Ganin haka ya sa Duna ya ce, "Fitsari ko? Wuce mu je, idan mun dawo ma duba ko ma me." Shi ma da biyu ya faɗa hakan saboda a lokacin da za a kuma yin wani ƙwaƙƙwaran motsi mai ƙarfi yana iya fita da gudu. Suna zuwa ta shiga banɗaki ta yi fitsari ta fito, don kafin ta fito tuni Duna ya ƙagu saboda gani yake kamar wani abu zai kama shi. Suna tafi har suka bar wajen banɗakin suna yin gaba, Dubu ta buga tsalle tana cewa, "Duna, kanka gashi nan zai warci kanka." A guje Duna ya zuba yana ƙwalla ƙara haɗe da dafe kansa, don fitilar hannunsa sai da ya tsalle uku sannan ta tarwatse a ƙasa. Batiran ciki suka yi gabas, kan fitilar ya yamma, gangar jikin fitilar ta arewa, gorar hannunsa ta yi kudu. Dubu na ganin haka ta rufa masa baya, sai dai tana tsakar gida suka raba hanya don tuni Duna ya dafe katanga ya dire, yayin da Dubu ta cikin ɗakin yaya babba a guje. Yaran Duna na ganin haka su ma suka zuba a guje, kowa ya kama gaban shi. Su Barira da sauran mutanen ɗakin yaya babba suka hau gwara gwara kan ƙananan yara aka rinƙa ƙwallo da su kamar yadda ake gara ƙwallo a filin wasa. Cikin ɗakin banda kukan yara da ihun manya babu abin da yake tashi a ciki. Daga ɗakin su Inna Furai su ma tashi suka yi don tun lokacin da suka ji ihun su Barira gaba ɗaya suka wartsake. Nan tance ta fara miƙewa a zabure, mai bin bayan ta Inna Furai, sai kuma ragowar mutanen ɗakin, kowa ya yi tsuru-tsuru. Jin maganar 'yan bijilanti ne ya sauƙaƙa musu damuwar da suke ciki, sai dai ihu da gudun Duna ya yi ihun da Duna ya yi ya fi komai kaɗa musu ciki, don a wannan lokacin sun gama saddaƙarwa da inda ya fatalwar ta fafake su babu mai tsira daga hukuncinta. Lantan hawaye ne ke zuba a kan dakalin fuskarta, ga wani irin kaɗawar ciki da take fama da shi. Cikin kuka ta dubi Inna Furai ta ce, "Furaira, sai da na gaya muku ku bar ni na tafi, amma aka hana ni tafiya ni da zuri'ata. Yanzu dan Allah idan tsautsayi ya ritsa da ni fa. Maganar gaskiya idan na mutu a wannan hanyar ranar gobe kiyama sai an yi mana hisabi da Garba don shi ne sila." Ta ƙarasa maganar tana son jin ta bakin Inna Furai, amma sai gani ta yi ta zura mata ido tana kallo. Lantan ta dafa mata hannu ta ce, "Furaira, ko ba kya ji na ne?" A wannan karon magani ta Inna Furai ta sake zura mata ido tana kallon ta, ko ƙiftawa ba ta yi ba. Dan tana jijjiga Inna Furai sai gani ta yi lu Lantan ta zubi. Lantan ta zuba kabbara haɗe da cewa, "Inna lillahi, yau me nake gani haka? Jama'a ku taimaka mana, wallahi sun fara ta kan Furera." Nan fa suka ƙara ruɗewa, sai Mardiya ce ta yi ƙarfin halin yayyafa mata ruwa don ta fi zargin Inna Furai su ma ta yi. Inna Furai na farfadowa suka fara jero mata sannu, sai ji suka yi tana amsawa da "Ashhadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullahi." Lantan ta yi sauri ta ce, "Furera, me kike faɗa ne?" Inna Furai da bata cikin hayyacinta ta ce, "Wa sauma Ramadana, amma haji kam sau ɗaya na taɓa ziyarta." Lantar rasa abin yi ta yi sai kawai ta fashe da matsanancin kuka tana yi tana fatar majina ta ce, "Tunda uwata mai carbin malam ta haife ni, Ban taɓa ganin ƙaddararrun ranaku kamar waɗannan ba. Kai jama'a, yanzu Furera daga suma sai hauka. Inna Furai ba ta san me ake yi ba, don haka suka ƙarasa ganin daren har zuwa asuba Inna Furai na taimasu sambatu. Washe gari tun asuba da mazan gidan suka fito aka sanar da su abin da yake faruwa, don tun da suka wayi gari da ganin gororin 'yan bijilanti da fitilar duna sai kuma takalmin ɗaya daga cikinsu suka tabbatar da babu lafiya. Da aka sanar da su abin da yake faruwa, wasu daga cikin mazan zuciyarsu ta fara aminta da zancen fatalwar, saboda dama da Auwalu da Baba Sule tuni suka aminta da abin da aka sanar da su. Ba shiri aka ɗauki Inna Furai aka wuce da ita asibiti saboda jikinta wani irin zafi da ya ga sumbatu da take yi ba kai ba fasali. Kaso 99 na mutanen da suka halarci gidan mutuwar a wayewar gari duk suka daɗe kowa ya kama gaban shi. Lantan dama ko sallama ba ta yi musu ba, tana idar da sallar asuba ta fice, ko jakar kayanta ba ta ɗauka ba. Ta so ta yi wa autalliyarta magana ta ɗauko Salihu su tafi, amma gani take koya ta ƙara 'yan sakanni komai zai iya faruwa. Wannan lamarin ba ƙaramin daɗi ya wa Dubu ba, don gaba ɗaya gidan abin da ya rage daga 'ya'ya sai jikokin gidan. Wasu daga cikinsu har sun yi niyyar tafiya aka ce su bari a ga yadda jikin Inna Furai zai yi. Yaya babba ta sake jaddada wa 'ya'yanta tana son zama da su, idan komai ya daidaita akwai maganar da za su tattauna mai muhimmanci. Wannan zaman da aka ce za su yi ba ƙaramin ɓata ran Hajiya Nafisa da Hajiya Fauziya ya ba, ita kuwa Hajiya Rahama ko a jikinta damuwar ta ɗaya fargabar da suke ciki na rashin kwanciyar hankali. ‘Yan uwa, bari mu juya asalin zuri'ar Mai Carbi. Asalinsu mutanen garin Kano ne cikin ƙaramin ƙauyen Ɗangoro da ke jihar Kano. Mai Carbi su biyar ne a wajen mahaifi da mahaifiyarsu, maza uku mata biyu, amma a cikinsu saura mutum uku rayayyu, Yaya Idi, Malam Munzali sai Lantan, wacce dama ita ce 'yar autarsu. Sunan yaya babba Aisha wacce aka fi wa laƙabi da Indo. 'Yar uwar marigayi Mai Carbi ce ta ɓangaren mahaifinsa, 'yar mazazar suke, an yi musu auren zumunci suka zauna a nan cikin garin Ɗangoro. Inna Furera ita ce matarsa ta biyu, ita ma 'yar uwarsa ce ta ɓangaren mahaifiya, ita ma auren zumunci aka yi musu sakamakon mahaifiyar Mai Carbi ta nuna ita ma dole ya auri 'yar ƙaninta tunda ya auro 'yar ƙanwar mahaifinsa. Wannan dalilin ya sa aka sake yi masa aure bayan yin aurensa da shekara 2 a lokacin yaya babba tana goyon Baba Abubakar. ‘Ya'yan yaya babba shida, maza biyar mace ɗaya. Akwai Baba Abubakar, Baba Munkaila, Baba Sule da Baba Shehu, sai Baba Aminu da Baba Adamu sai Hadiza. Inna Furai tana da ‘ya'ya biyar, akwai Larai, Baba Sabi'u, Baba Musa, Baba Sha'ibu sai Baba Auwalu. Gaba ɗaya waɗannan ‘ya'yayen kowanne yana da tashi zuri'ar. Daga cikin waɗanda ba sa cikin gidan gandun akwai Baba Abubakar mazaunin unguwar Na'ibawa kuma lakcara ne a kwalejin Sa'adatu Rimi, sai Baba Adamu. Baba Abubakar yana da mace ɗaya, Hajiya Nafisa, da yara huɗu. Asim shi ne babba, sai Nabila, Husna da Umaira. Asim da Umaira sunan Mai Carbi da yaya babba suka ci, amma ana kiran Umaira da Ummi. Baba Adamu yana zaune a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi, likita ne yana aiki a asibitin Aminu Kano. Yana da mata biyu, Hajiya Rahama ita ce uwar gida, tana da 'ya'ya biyu, Fahad da Fatima, sai Hajiya Fauziya mai 'ya'ya uku, Halifa mai 'ya'ya uku, Halifa mai sunan marigayi Mai Carbi, Zainab sai Hafsa, sai Hadiza da Larai da suke aure a wasu gidajen. Tsayawa zayyano wannan ahalin marigayi Mai Carbi ba ƙaramin ɓata lokaci ba ne, don haka bari mu koma labari. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.